Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da yawa mutane su nemi tambayoyi akan cewa da Allah in yi magana akan wannan yarjejeniya ta tsaro da aka samu na haɗin kai na aiki tare tsakanin sojojin Najeriya da kuma sojojin Amurka, wanda mai ba shugaban ƙasa shawara akan harkokin tsaro ya je ya kulla da Amurka akan cewa lallai a zo a yi aiki domin kawo ƙarshen 'yan ta'adda, wanda wayannan maganganu sun riga sun yi nisa ƙwarai da gaske, kuma har gwamnati ma ta amince da irin wayannan tsare-tsare. Gashi kuma abin da ake ta fama dai, ga gwamnatin nan ta yadda, kuma sojojin Amurka jirgin su ya sauka, gashi nan ma sun fara shigowa, manya-manyan sojoji sun fara sauka Najeriya domin su fara aiwatar da wayannan aikace-aikace. Kuma bisa rahotannin da suke zo mana shine suna ƙoƙari su tabbatar da cewa sun samu cikakkiyar dama da za su yi wani gina wani babban base wanda zai zama shine babban base ɗinsu a Afirka ma, da za su gina shi a tsakanin yankin Niger, a wannan garin na Kainji. A nan gurin suke son su gina wannan base wanda zai zama shine babban base na Amurka da ke wannan guri. Idan muku manta ba, 'yan uwa, na fitar muku da wani map inda na zana muku wasu ƙasashe, wasu jihohi wanda wannan masifar nan ne inda kullun idanuwansu suke kai, nan ne inda kullun harshen su yake ta zubar da yawu, nan ne kullun suke tanɗar yawu akan nan ne suke son su fasa don su kwashi abin da suke son su kwasa. Tashin hankalin yana da yawa ƙwarai da gaske. Idan ya kasance an zo ne a yaƙi 'yan ta'adda a gefunan Maiduguri, a yankin Chadi, wanda nan ne nan 'yan ta'addan suka fi yawa, da kuma wasu yankuna na abin nan, yanzu a ce kuma an zo tsakiyar zuciyar wannan yanki na arewa, a zo ko ce wannan yanki na wato Central and North Central, a zo a ce a Niger za a kafe sansani gagarumi. Wannan ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Wannan magana mun shayi da tun a wancan lokaci mutane suna ganin ba za su zo ba, ba za su zo ba. Lalle za su zo. Kuma yanzu suna maganar Najeriya ta ba su damar fara shigo da manya-manyan makamai wanda za su yi amfani da su domin su yaƙi wayannan 'yan ta'adda. A halin yanzu sun fara tada drones ɗinsu, sun fara shiga dajijjika, sun ce sun fara gano maɓoyar 'yan Boko Haram, sun leƙa Sambisa, sun leƙa kaza, sun leƙa ko ina. Saboda haka ga guraren da za su yi amfani da shi in sun samu cikakkiyar haɗin kai da gwamnatin Najeriya, wanda dama dole ta ba su kuma ta ba su, zai zama sun shigo da makamansu, kuma zai ba su cikakkiyar damar gina base gagarumi da sunan za a riƙa bawa Najeriya tsaro da sauran fitintunu da suke tasowa. Wannan abu masifa ce ba karama ba. Shi yasa kuka ga an taso, na sha faɗa muku, an taso wannan tashin tashi na ce zan a tashi gari gaba ɗaya ko ina a yaɗa wannan ta'addanci kafin su fara aiki. Ku yi haƙuri da wannan maganar da zan faɗa. Za a ta ƙara ganin fitintunin sun ƙara yawa ƙwarai da gaske. Za a yi ta ganin sun ƙara yawa 'yan kwanakin nan, wanda har sai mutane wanda ba su san abin da suke ba sun fara ganin cewa lallai ya dace a sojojin nan su shigo su yi wannan aikin. So sojojin mu na Najeriya ba su kasa wannan aikin ba, za su yi aikin su. Wannan aikin in aka ba su cikakken kwana 3 zuwa sati 1 su yi kammala shi, wallahi za su kammala shi. Ba a ba su damar su yi hakan ba ne saboda akwai wannan buƙatar, saboda duk sojojin da suke ciki da duk motsin da ake a ko ina akwai mutanen su. Ina nufin CIA, Mossad da M16. Wayannan kungiyoyi suna aiki babu dare ba rana ganin cewa sun yi hijacking din sha'anin harkar tsaron Najeriya, su tabbatar da cewa bukatun su suna biya. A gefe guda ana amfani kuma da addini domin a fasa kawunan al'umma ta ɓangaren ya kar ma su samu haɗin kai da junansu. Wannan ya ɗauke hankalinsu akan abubuwan da ake yi a cikin ƙasar, a mai da hankali kan abin da ya kamata su yi. Sai dai sun sauko kuma za su zo su fara aiki, wanda wayannan munanan ayyuka ne wayanda za su zo su fara. Dama dai su suke ɗaukar nauyin su, Amurka ce take ɗaukar nauyin wayannan abubuwa, ita ta kawo su, ita ta ƙirƙire su, ƴaƴanta ne, ita ta dasa su, ita ta ɗauki nauyin su, ita take kula da su, ita take ba su makamai, ita take ba su bayanan sirri, ita take feeding ɗinsu komai. To by this time around lokacin su kuma ya ƙare. Saboda haka yanzu za a zo a kawar da su, amma da sunan kawar da su za a kawar da abubuwa da yawa, za a zubar da jinaye da yawa. Za ku ga sun fara kai musu hari, ana ta nunawa an kashe kaza, sojin America sun kashe kaza. Very soon za su fara aikin, za su kashe wani ta'addar, za su yi ta kashe, dama yaran su ne, za su yi ta kashe wani ta'adda, za su kashe sosai da gaske da gaske ne za su yi aikin. Haɗan Najeriya ya fara murna cewa ai gashi na fara kashe 'yan ta'adda. To daga nan kuma za su ƙara yin wani motsi from nowhere, za a ƙara ganin wasu 'yan ta'adda sun ƙara fitowa. Duk garin da za su fasa, to za su ƙirƙiri 'yan ta'adda su tura. Da sun tura a wurin, sai su je da sunan kashe 'yan ta'adda su kora garin gaba ɗaya, su kori garin gaba ɗaya. Shikenan kuma an samu damar haƙar zinariya, an samu damar haƙar californium, an samu damar haƙar mai, an samu damar haƙar duk wani arziki da Allah ya ba wa ƙarshen ƙasa wanda muke Allah ya ba mu, an samu damar haƙarsa, an samu damar ɗibarsa. Zai kasance dazukan mu za su zama wato horrible places, wurare ne da ba za ka iya shiga su ba. Za a baibaye su da wasu ababen tsoro wanda al'amura za su yi mummuni muni muni mummuni muni a wannan yanki. Yan uwa, magana ce ba ban san taimakon maganganu irin waɗannan marasa daɗi, amma dole ne, ko da mutanen mu da Allah ya jarrabe mu cikin su ba sa ɗauka abubuwa da muhimmanci a lokacin da suke da muhimmanci, to amma dai lallai za mu faɗa, tunda haka Allah ya ɗora mana mu faɗa duk ba yadda muka iya. Wanda Allah ya sa za su ɗauka, za su ɗauki mataki a iya abin da suka sani, muna fata su yi hakan. Wanda kuma dama ji suke yi kawai ko kallon mu suke a matsayin masu jawo abubuwa marasa daɗi, duk da muna fuskantar wannan ƙalubalen, amma na tabbatar da cewa lokacin da muka fara magana za su zo, za su zo, za su zo, ana cewa barazana ce, ana cewa kaza ce, to ga al'amura yadda suka fara zuwa. Alhamdulillah, abin da yake a gaban mu shine addu'a.
Na farko, mu yi addu'a, mu yi addu'a, mu yi addu'a. Saboda haka insha Allah za mu ƙara sa lokaci. Ina ƙara kira ga dukkanin al'ummar musulmi, za mu fara addu'o'i na musamman domin Allah Subhanahu wata'ala ya kawo mana da wannan sharri. Hatta ma kiristocin da suke murna za a kashe musu musulmi masu kashe su, zuwa yanzu jiki ya mutu, kuma kowa ya fara gane inda aka dosa. Al'amari ne babba wanda zuwa yanzu da yawansu masu hankalin cikin su sun fara gane inda aka dosa. Ba magana Kirista da musulmi bace, duk magana ce ta za a kwashe wayancin yan dajin yaran nasu da mun sha gani suna sauko, helicopter na saukowa na kawo musu makamai. Duk ɗan Najeriya wanda bai san wannan ba, ana kawo musu makamai, ana kawo musu duk wasu abubuwa a jirgi zai zo ya kawo musu ko ya wullo musu ko ya kawo musu, duk muna kallon wannan. Su suke wannan aikin duk su ne dai. To lokaci yayi da za su share su. Saboda haka ina ba da wannan mukulli ko wannan formula ne da Kiristoci da musulmi da wasu ke murna za a kashe musu wasu, to sani cewa wato aiki ne na divide and rule. Bayan an yi divide ɗinku, a yi rule ɗinku, kuma a kashe ku, sannan kuma a share duka. Masu ganin cewa lokaci yayi za a ɗauki makamai a bawa wasu 'yan firka na addini a cikin addinin musulunci su kashe 'yan uwan da suka saba kafirtawa, su kashe wancan, su kafirta wancan, su daina murna su ma. Wancan tsari na Amurka ko tsari na Yahudawa tsari ne wanda yake tafiya guda ɗaya, ta yi amfani da kai ta rusa dan uwanka, daga baya kuma ta rusa ka. Kai sufi mai ji cewa za a kashe maka 'yan Izala ko a kashe maka 'yan Wahabiya, wanda kake ganin cewa an ce ana kashe Kiristoci da masu tsauri a cikin addini, kai ta murna kana ganin za a kashe maka su wani, in ma kai kayin, to shi ma wannan lissafi ne kawai. Za a yi amfani da rarrabuwar kawunan ku ya zama cewa an fasa tsarin gaba ɗaya kuma an zubar da jinin. Abin da za ku kalla, sun tashi operation, kawai mission ɗinsu ne da interest ɗinsu a gaban su, ba sa taɓa bambance wani da wani. A yau idan aka sa bom a wani guri, ya kamata a sani wannan bom ɗin ba zai bambance ɗan Shi'a ba, zai bambance sufi ba, zai bambance ɗan Izala ba, zai kashe kowa ne, ba zai bambance wanda ba shi da addini ba ma. Hakan an tara hanya, ba a taɓa cewa kai ustazi mai gemu wuce ba ruwanmu da kai, a'a kai arama mai carbi wuce ba ruwanmu da kai, a'a kai mai cross wuce ba ruwanmu da kai, a'a duk wanda suka kama kashewa suke. An tibi yaran mu, ba a cewa ke wani addini kike yi, Kirista ce, to je ki, a'a ke wani addini kake yi, musulmi ne, a'a je ka, a'a kai ustazi ne, kai wani ne kai, a'a kai malami carbi ne kai, to duk wannan ba sa wannan. In sun kama ƴaƴanku su kashe, su lalata, su nemi kuɗi, ba abin da ba sa yi, ba sa bambancewa ƴan uwa. Mu fahimci cewa wannan musifa target ɗin gaba ɗayan mu ne, ba magana ce ta musulunci da kafirci ba, ba magana ce ta musulunci da kiristanci ba, ba magana ce ta Izala ba, magana ce ta Shi'a ba, magana ce ta ɗariƙa ba, duk ba wannan zancen ba ne. Zance ne kawai na al'umma. Wannan al'ummar ake so a lalata saboda mun ce la ilaha illallah Muhammadu rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Muna buƙatar haɗin kai ga kowa da kowa domin cimma wannan manufa ta fuskantar wannan al'amari, domin abin ba ƙaramin al'amari ba ne ba. Mataki mataki ne, da an gama cinye wannan matakin ba tsayawa za a yi ba, za a ci gaba da wani ne, da an cinye wannan za a tsaya ba tsaya ba ci gaba da wani ba ne ba. Ko kalli irin yadda suka kwashe shekara 20 suna yaƙi da Afghanistan, sai da suka mai da su duk mayaka, suka lalata su gaba ɗaya. Inda za a fito maka da lissafin wayan da aka kashe Afghanistan, dan uwa, za ka yi mamaki. In za a maka lissafin mata nawa aka lalata, za a yi maka babu lissafi, yan uwa. In za a yi maka lissafin yara nawa aka lalata, kwakwalwarsu suka koma yan ta'adda, abin zai ba da mamaki, abin zai ba da mamaki. Ta kai mu da duk inda aka ga dan Afghanistan ana kallon ta'adda ne kawai, saboda tun an riga an zuba musu ta'addanci a cikin kwakwalwarsu da tunaninsu, an yi brainwashing ɗinsu. To sai ran da Ubangiji ya farkar da su, suka gane daga dogon bacin da suke, sannan suka kora Amurka, sannan kuma suke ƙoƙarin tattara ƙasarsa yanzu. To lallai lallai ina son tabbatar mana da cewa wannan baccin da muke sai mun farka. Wannan shigowar da suka yi, wallahi tallahi ba alheri ba ne ba, wallahi tallahi ba alheri ba ne ba. Mu fitar da su, su fita su bar ƙasar nan, su hau jirgi su koma. Wallahi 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 yan uwa, ina mai muku, idan ba mu gamu da rahamar Allah ba, wallahi miliyoyin mutane su mutu kafin wayannan mutanen su fita su bar ƙasar nan. Wallahi tallahi in ba Allah ne ka ladafin sa ba kan wannan mutanen da suke sauka daga jirgin nan su fita su bar ƙasar nan, wallahi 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 na ƙara maimaitawa, miliyoyin al'umma su mutu. Kuma wayannan da za su mutu, baka sani ba, ɗanka ne, matarka ce, mijinka ne, mijinki ne, babanka ne, ƙaninka ne, kowa yana iya faɗawa cikin wannan. Ba abin murna ba ne, ko da yake yanzu za a fara murna in sun fara aiki, za su fara kashe mutane, za su fara kashe 'yan ta'addan da su ne suka kawo su, sannan kuma su yi mission ɗinsu na gaba. Lalle muna buƙatar addu'a, muna buƙatar farkawa, muna buƙatar kuma aiki, muna buƙatar wayar da kan al'ummar mu a duk inda muke, mu wayar da su ga halin da muke ciki. Yanzu fa abin da ake faɗa a nesa gashi ya da kusa. Mun faɗa target, mun faɗa target, mun faɗa target. Ba wanda ya tsaya da mu in ba Allah ba. Muna cikin damuwa ƙwarai da gaske. Allah ka farkar da al'ummar mu su gane, Allah ka farkar da al'ummar mu su gane, Allah ka farkar da al'ummar mu su gane, ka farkar da matasan mu su fahimta, su san cewa ba mai karɓar musu wannan ƙasar in ba ta su ba, ba mai ƙwace ƙasar nan in ba wa'annan matasan ba. Su ɗin da su farka, su rage wannan kallon bal ɗin, su rage hirar nan a banza, su rage shirman nan da suke yi, su rage fito ɗin na banza, su rage zantukan nan na shirme na batsa, su ma dawo da hankulansu, su rage wannan wato dogaro da wayannan malaman na tasha da suke ta ba su wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, su mai da hankalinsu kan al'umma, su mai da hankalinsu kan ƙasarsu. Ana sana'a ka mana wayannan afraq ake ɗaukar nauyin wasu furƙoƙin don su kwashe hankalin al'ummar mu a halin da muke ciki ɗin nan, da wannan musiba ta tsaro da ake ciki ɗin nan. Yan uwa, ku yi lissafi a malaman mimbarin nan, a malaman mu, wa kuka gani yana hawa mimbari yana magana akan wannan tsaron? Kai ka ce ba abin da yake faruwa a ƙasar. Sun yi shiru da bakin su. Kai ka ce ba abin da yake faruwa. Kun ban mu kawai, mu ne kadai muke magana, mu kadai muke cewa wani ba a ciki, mu kadai ne muke da haƙƙi akan wannan al'ummar.
Amma da an shigo magana aqida, yanzu a rikita gari. Amma ga abin da zai zo ya shafe ne, shafe gaba ɗaya, duk ba baya gaban mu. Intentionally aka kawo mana wannan abin dan a ɗauke hankulan mu. Ya kamata ku farka, ya kamata ku farka, ku jin.